Duk mai suna Sani da yake malami ko mai harkan odan kaya, wanda yake da jari yake buɗe shaguna ko yake da dai jari na sayan kaddarori, to ya auri mai suna Amina.
Na'am.
Ya yi tafiyan digiri 16.41. Ita kuma rana tana kan burjin Sauru, tauraron Zaharata Turabi, wato ta yi muƙabala da wata, hakan yakan janyo tangarɗa da rashin tabbas a gun masu mulki da sarakuna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak M Sani ke gabatarwa. A yau za ku ji ainihin abin da ke faruwa dangane da ainihin shiga wata ainihin burjin Aƙarabu. Ba zan cika ku da surutu ba. Ku sani a kulle yaumin muna maimaita muku cewa malam yakan yi amfani da tafin hannunka dangane da ainihin samo maka wata waraka ko kuma wata ƙaddararka da Allah Subhanahu wata'ala ya sanya ya halicce ka da ita, ko matar da ya kamata ka aura da sunan matar da kalarta, ko kuma wane gari ya kamata ka je ka zauna don ka nemi kuɗi, sannan kuma wace irin kasuwa ya kamata ka yi saboda ainihin wannan burjin naka. Ku biyo mu don jin yadda malam zai muku bayani dalla-dalla. Akaramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi. Qala Allah ta'ala: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, muka ga duk lokacin da wani fa'ida ya zo ko wani abubuwa wanda ya kamata muhimmi ya zo wanda za a fa'idantar da jama'a, to mukan sanar da shi saboda a kiyaye wasu abubuwa ko kuma a tunkari wasu abubuwa. To a yau dai, a yau Litinin 14 ga watan 11, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan 5 a shekara ta 2025, 2025 kenan.
Na'am.
A halin yanzu wata yana burjin Aƙarab, tauraron Murik. Wannan burji ma'i ne, ya yi tafiya a kan digiri, ya yi tafiyan digiri 6, a'a, ya yi tafiyan digiri 16.
Na'am.
Ya yi tafiyan digiri 16.41. Ita kuma rana tana kan burjin Sauru, tauraron Zaharata Turabi, wato ta yi muƙabala da wata, hakan yakan janyo tangarɗa da rashin tabbas a gun masu mulki da sarakuna da manyan mutane. Amma kuma hakan yana da kyau a gun masu jayayya da kuma wanda suke ga gama garin mutane. So a lokacin yana da kyau a wajensu wannan lokaci.
Na'am.
Daga yau zuwa jibi. A wannan lokacin idan wani abu ya haɗa ku da babban mutum, wanda lalle ka tabbatar mutum ya fi ka ƙarfi, ya fi ka iko, to ka janye.
Na'am.
Idan ba haka ba, idan wata matsala ta faru, to abin da zai hana mutum ya gidan yari ba ƙarami ba ne.
Na'am.
Saboda a wannan lokacin masu iko suna samun dama. Masu iko su yi wani abu, su yi murɗiya, su yi wani abu, suna iya samun dama.
Na'am.
Sannan a wannan lokacin yana da kyau a kiyaye ba da rance.
Na'am.
In dai ka san za ka ba da rance, to kar ka ba da a wannan kwana biyun da muke ciki.
Na'am.
Idan ba haka ba, kuɗin zai wahalar dawowa. Ko dai a cinye ko kuma su dawo da ƙyar.
Subhanallah.
Sannan kuma a wannan lokacin yana da kyau ga masu bincike akan hanyoyin al'amurka, musamman fannin ilimi. Idan ana so a binciko wani al'amari da aka kasa gano shi, to a fara bincike a kwana biyun nan, ko kuma wasu hujjoji ko wasu fannoni da ake so a faɗaɗa su ko a binciko su, ko masu hikima da nazarce-nazarce wajen fara ƙirƙirar wasu abubuwa da ya danganci ilimi, ilmantarwa. Duk za su iya sacin su ga wata hanyoyi za su bi don bunƙasa harkar ilimin nasu a wannan lokaci. Shi ma za su samu nasara. Sannan kuma wanda ya ka auri mace a wannan lokacin za ta kasance mai saɓa wa umarninsa, kuma za su tara 'ya'ya masu yawa. Lallai kam. Sannan kuma a wannan lokacin a kiyayi tafiya a saman ruwa irin su teku da sauran ruwa. Idan ba haka ba za a samu yanayin juyewan yanayin wani hau ko kuma rasa rai ma gabaki ɗaya.
Allah ya kiyaye.
Eh. Sannan kuma masu tafiyar ruwa lalle su ɗan dakata a wannan lokacin ma zai fi. Eh, masu tafiyan kan ruwa. Eh, duk wanda ya san zai yi tafiyan da ya danganci saman ruwa a wannan lokacin, ya ɗaga sai bayan kwana 3. Idan ba haka ba akwai matsala. Eh, sannan kuma za a samu ƙaruwar zafi da kaɗawar iska da tashin guguwa a wasu yankunan na arewacin Najeriya. Sannan kuma da samun saɓani tsakanin mutane akan abu kaɗan da kuma saurin zargi. Eh, ɗan abu kaɗan yanzu sai ya kawo saurin zargi ko saurin saɓawa.
Subhanallah.
A fara rigingimu. Yawwa, hakan yana da kyau a kai hankali nesa a wannan lokacin a kwana biyun nan wajen mu'amala. Idan ba haka ba za a samu yawan rigima da yawan faɗace-faɗace.
Subhanallah.
Tsakanin garurruka ko tsakanin wata ƙasa da ƙasa. Sai an kai hankali nesa, sai kuma a sa addu'a. Sannan kuma shi irin wannan faɗace-faɗace idan ba a kai hankali nesa ba, a bari shaiɗan ya rinjaye a samu saɓani, to yakan kawo illa. Sai ya kawo a yi wata babban illa ko a je a lalata wani abu ko wata daula haka. A lalata wata daula ko a lalata wata abu na wanda take amfani, ya daula ma take ne?
Ana iya ce mata kamar a ce ministry.
Yawwa, to irin wannan kaga yakan kawo ɓata irin wannan wurare ko wani waje wanda jama'a ke amfanuwa.
Mai muhimmanci.
Kuma duk saboda son zuciya. Eh, haka ma masu burjin Sulɗanu da Jadayu da Aƙarabu, idan suna neman wani abu wanda ya wahala a gare su, to su nema a cikin kwana biyun nan. Insha Allahu za su same shi. Haka ma yana da kyau masu burjin Aƙarabu da su yi zoben burjinsu don samun buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma masu wannan burji na Aƙarabu a cikin kwana biyun nan su dinga wuridin ya hayyu ya qayyum ƙafa 1252. Sai Bismillahir rahmanir rahim ƙafa 786. Insha Allahu za su ga alherin da ba sa tsammani. Sannan kuma addu'o'in da ya kamata sauran mutane su yi, idan ma burjin kanari ne, ma'i ne, turabi ne, hawa'i ne, wanda ba Aƙarabu ba, to kai kuma za ka dinga wuridin a ya kafi ya shafi ƙafa 1111, sai maliki yawmiddin 450. Eh, wannan shine a taƙaice. Allah ya sa mu dace.
Amin. To alhamdulillah, masu kallon mu, kun ji yadda malam yayi ainihin bayani dangane da ainihin shiga wata burjin Aƙarabu. Sannan a al'adar wannan shiri, kafin mu ci gaba, akwai masu tambaya da suke yi wa malam tambaya a comment section ɗinsa da yake suke gani suke turowa. A karam kalla, wannan baiwa Allah ta yi bayani ne daga ainihin a 'yar Legas ce. Eh, tana zaune a Legas, amma dai ta ce ita 'yar Legas ce. Tana cewa so take a yi mata bayani dangane da auren Sani da Amina. Ya abin zai kasance?
Alhamdulillah.
A auren Sani da Amina, duk mai suna Sani da yake malami ko mai harkan odan kaya, wanda yake da jari yake buɗe shaguna ko yake da dai jari na sayan kaddarori, to ya auri mai suna Amina. Idan malami ne zai samu tarin mabiya fiye da tunani da ɗaukaka. Idan kuma ɗan kasuwa ne zai samu tarin kaddarori. Ya akwai dai albarka a ciki, sai dai kuma matan za ta dinga so a dinga bin ra'ayinta ko kuma shi ya dinga so a dinga bin ra'ayinsa. Shi auren saɓanin ra'ayi ne a cikinsa. Amma ga masu auren su dinga rubuta Ayatul Kursi ƙafa 19 suna yawan sha.
Alhamdulillah.
In Allah ya so ya yarda, Allah zai ɗauke masa hauɗin da ke cikin matsalar auren.
Alhamdulillah. To masha Allah, masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. A ku sani cewa akwai sababbi, ko in ce magunguna da ba sababbi ba ne, ba za a ce sababbi ba, sai dai a ce magunguna da ba ku san da su ba. Bangaren wannan ainihin kamfani na wannan makaranta, akwai kamfanin da yake ba da magunguna ta ɓangaren malam, ainihin cewa akwai maganin basir da kuma maganin ainihin cuta mai karya garkuwar jiki da kuma ainihin maganin da yake gyara tsakanin ma'aurata da dukkanin wasu cututtuka da suka shafi ɓangaren aljani ko kuma wani sammu ko sihiri da aka yi maka. Za ku iya zuwa ku tuntuɓi malam ta wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku. Za ku iya mai magana ta wasu da dukkanin abin da ya dame ku. Za ku iya turo masa tafin hannunku don duba ainihin ƙaddarar ku da duk abin da ya kamata na rayuwarka a yi maka mai kyau. A Abubakar Hussein Aran ma nake cewa ku ci gaba da bibiyan mu don samun tagomashi daga malam. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Manzo muna ziyara.